In ana cin ɓaure ba a tona ciki. Manufar wannan karin magana na nuni ne ga irin yanayin da mutum yakan tsinci kansa cikin aikata wani al'amari da ke ɗauke da almundahana a ciki, ko kuma akwai wasu abubuwa na shakku na rashin tabbas, musamman waɗanda ke ɗauke da abubuwa na rashin gaskiya irin su cuta ko zamba ko ha'inci da makamantansu. To abin da ake nufi a nan shi ne, idan mutum ya tsinci kanshi cikin irin wannan al'amari, ba a so ya riƙa bin ƙwaƙƙwafi ko kuma bin diddigi ta hanyar ƙoƙarin yin ƙididdiga na alƙaluman da musamman da suka shafi kuɗi domin tantance ko kuma domin tabbatar da cewa an ijiye kowane kwabo na cikin kuɗaɗen da ake mu'amala da su a wannan harkan bisa adalci, bisa gaskiya, dalla-dalla, daki-daki. Idan kuma sun wuce ta gabansa ne zuwa aljihun wani, to haka ma zai kau da kansa, ya rufe idonsa, ya toshe kunnuwansa. Kada ya riƙa ƙoƙarin cewa shi fa dole sai ya ga ina suka fito waɗannan kuɗaɗe kuma ina za su ko kuma me aka yi da su, domin shi ma idan suka zo ta kansa babu wanda zai sa mai ido ya ga an yi ko ƙididdigan ko an bi diddigin yadda suka kasance a hannunsa. Don haka waɗannan kuɗaɗe da sun zo maka, damƙe su za ka yi, ka cikumo su, ka shaƙo wuyansu, kawai ka jefa su a cikin aljihunka, ka rufe bakinka gum kamar ba ka san an yi ba. Ba a tone-tonen cewa ya matsayinsu waɗannan kuɗaɗen a tsari na gwamnati, a dokar ƙasa, ya matsayinsu a tsari na al'adarka, ya matsayinsu a tsari na addininka, duk ba a waɗannan tone-tonen. Kenan a taƙaice dukkan wani abun da kake yi wanda kake tunanin cewa babu ƙamshin gaskiya a ciki ko kuma akwai nau'i na almundahana a ciki, to kada ka tsananta cewa sai ka yi binciken matsayin wannan kuɗi, ina suka fito, ina za su. Kenan hakan ke nuni ga cewa idan ana cin ɓaure ba a tona ciki, wato idan ana cin ƙamiyamiya ba a bin diddigin matsayinsu a al'adance, a addinance, a ɗabi'ance, a gwamnatance, a hukumce da sauransu. A nan zan dakata tare da fatar za mu haɗu a darasi na gaba inda za a ji wani sabon karin magana. Tare da fatar za a yi liking, za a yi sharing kuma za a yi subscribing. A huta lafiya.